Assalamu alaikum guys, barkamu dai. So yanda za ka yi running update ɗin, da farko za ka je Play Store naka, za ka ɗauko Solflare wallet kamar yadda muke gani. So ga ta nan, za ka install nata akan wayarka. Bayan ka install, so za ka buɗe ta kamar yadda ake buɗe sauran wallet. Already kun iya buɗe wallet kamar yadda muke gani. Za a baka words ne guda 12. Zan danna create wallet, na create wallet, zan yi gaba, zan danna continue. So wannan wajen za su bani word ne guda nawa? Guda 12, wanda zan ɗauke su in je in adana su ne a matsayin wallet na wasu. Zan danna skip kamar yadda muke gani. So nan zan yi choosing password da zan yi amfani da shi guda shida. So after na yi, zan danna "I agree, let's go" ɗin kamar yadda muke gani. Zan ce "not now". So wallet ina riga da ya buɗe. So abu na gaba da zaka yi a nan wajen shine zaka dawo link ɗin da na ajiye muku a group, kamar wannan link ɗin kenan, zaka yi copy nasa. Duk ka copy nasa, zaka zo cikin Chrome browser da kake amfani da shi, zaka yi pasting nasa. Misali, sai in yi pasting, sai in tura. Daga nan wajen gashi nan ƙasa an ce "open in Solflare app" kamar yadda muke gani, sai in danna open in. So zan yi connecting na wallet, zan danna connect. Can ƙasan nan gashi nan an ce "slide to approve", zan jawo shi har ƙarshe, zan danna accept all, zan danna nan wajen in tick kenan a nan wajen, zan danna start. Na danna start nan wajen, zan sa email ɗina. Ina sa email kamar yadda, bari ma in saka email ɗin kamar yadda muke gani. Zan danna send verification code nan wajen kenan. So an tura min verification code nan, zan danna verify wallet, shi ma zan jawo shi ne approving. So yayi. Sai code ɗin da aka tura mana ta email, zan je in duba shi. Ga email nawa, zan yi refresh. So ga email ɗin ya sauka kamar yadda muke gani. So zan yi copy na email ɗin, sorry, zan yi copy na email ɗin, sai in koma ciki, sai in pasting nasa, in yi verify. Verify. So gashi nan email nawa ya riga da ya yi verify. Zan danna join white list kamar yadda muke gashi a can ƙasa. Zan join white list, zan danna start verification ɗin. Danna start verification. So ta cikin app ɗin yana bada ciwon kai. Za ka yi verification ne da international passport ko da voters card, plastic national ID card, duk suna yi. So zan yi copy na link ɗin, je in kashe browser, zan zo nan wajen kamar yadda muke gani. Na zo nan wajen, zan danna share. Na danna share, sai in yi copy, sai in ce mene, gashi nan wajen wani ɗan alama na, sai in ce copy, sai in yi haka, sai in dawo mene, Chrome browser na, sai in buɗe sabon tab, sai in yi pasting na wannan link ɗin da na ɗauko mene, sai in ce paste, sai in danna, sai in tura. So a nan wajen zai bani dama ne KYC a nitsi. In ta cikin app ɗin ne yana bada ciwon kai kamar yadda na gaya muku. So gashi nan already duk kun iya wannan KYC. Zaka wuce ne ka ɗauka hoton national ID card naka ko passport naka, sai hoton fuska. Kana yi, ka riga da ka yi join kenan. So zaka iya ɗaukar referral link naka kamar yadda muke gaba nuna muku. So after ka gama join, yayi successful, za ga nan ya sa pending, suna review kenan. So zaka zo kai copy na referral code naka, kai maka invite wasu a ciki. So wannan shine yadda ake participate a wannan project. Allah ya ba mu sa'a, kuma ya samu amfana a ciki. Nagode.